أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Fiyayyen Halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah Ta'ala ya ba malam da mahalartuwa. A karmakalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani, malam yana tare da mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu domin aji ci gaban bahasin da muke akan shi satin da ya gabata akan dalilai na waɗanda suke cewa Abubakar shine mutum na farko da ya fara imani da Manzan Allah. Akar makalla, kuna mana karatu akan dalilan waɗanda suka ce Khalifa Abubakar shine mutum na farko, sai lokaci ya mana halin shi. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل
وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata a zaman da ya gabata, mun kawo dalilan da Ibn Kathir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya domin tabbatar da cewa Khalifa Abubakar ne ya fara imani. Wanda duk cikar dalilai ɗin, kamar yadda ya bayyana a zaman da ya gabata, ba wani hadisi ƙwaya ɗaya rak wanda yake ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake ɗauke da bayani ƙarara mai nuni da cewa Khalifa Abubakar ya fara imani. Alhaku wal insafu, za ka iya cewa zantukan wasu daga cikin sahabbai ne ya ruwaita, ya nakalto, da kuma a wasu daga cikin tabi'ai da malamai a musulunci, wanda mun faɗa ka'ida ta asasi a wannan bahasin wace ilimi da hankali yake taimako shine uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi da kanshi ya bayyana wanda ya fara imani. Mun faɗa ba kawai saboda yana da muƙamin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ba, kalla, saboda shi ne wanda aka ba saƙon nan, kuma shi ya san wane ne ya fara isar mu da saƙon kuma ya fara karɓa. Wa illa duk wani wanda ba shi ba to yana rajama bilgaibi ne. Alhaq wal insafu, maganar shi mutum ba zai iya dukan ƙirji ya ce tabbas tabbas haka ba ne. Wanda nesa ko a kusa, a iya gurin da hannuna yake kaiwa, ban ga wani mutum ba, ban ga wani malami ba, ban ga wata ruwaya ba ƙarara wacce take bayyana cewa Khalifa Abubakar shine wanda ya fara imani daga bakin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Mun faɗa akwai bambanci tsakanin wani ya zo ya ce Ibnu Abbas ya faɗa. Ibnu Abbas ba a haife shi ba lokacin da aka aiko uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Bal ko da wani ya zo ya ce Abu Dhar ya faɗa, Abu Dhar ko da an haife shi a wannan lokacin bai da wata masaniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi
ba mazaunin Makka bane.
Balantana ma a ce yana nan, ko yana nan baya gurin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ko da muƙaddara lokacin da Khalifa Abubakar ya karɓi musulunci, Abu Zar yana gurin ya karɓa, shi ma wannan ma damar ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wannan ne na farko ba, bayan da za a yi Abu Zar ya gano shi ne na farko. Wannan in ma Abu Zar ya faɗa, wani abu ne da yake zato da tsammani, inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Wannan mun faɗa. Saboda haka duka dalilan alhaƙu wal insafu a mawazin na ilimi da karatu da hankali ba sa tabbatar da abin da Ibn Kasir ya faɗa, saɓanin na Imam Ali alaihi salam da mun faɗa ƙarara uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa.
Mun faɗa akwai hadisai guda biyu da Ibn Kathir ya kawo wanda ya kamata mu ɗan tsaya a kansu. Ba wai saboda hujja suna hujja ba, alhaku wal insafu, ko da ta tabbata Khalifa Abubakar da kanshi ya faɗa, Imam Ali shi ma ya faɗa. Wannan mun faɗa da sharaɗi kada ya saba ma abin da ya gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Ba kawai saboda manzon Allah yana ma yantiku wala, shi ya san wa ya fara karɓa ɗin nan.
Sosai.
Shi ya san wa ya fara karɓa. So duk wanda zai faɗa, shaidar shi akwai buƙatar ta zama ƙarƙashin shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take. Ƙari akan cewa manzon Allah ma yantiku ne, ba wani abu da yake fitowa daga bakin shi illa haƙƙun, kamar yadda ya tabbata. Akwai hadisi guda biyu da Ibn Kasir ya kawo. Me yasa muka ga ya kamata mu tsaya a kai? Saboda mun faɗa maganar manzon Allah da wanda yake a wannan lokacin, amma wanda yake a wannan lokacin maganar shi mashruɗa ce, ta ƙayyadadda ce da kata saba ma wacce uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Wannan abu na farko. Abu na biyu, wala Allah wani zai ce mukabara kuke yi, Imam Ali alaihi salam da kanshi ya faɗa Khalifa Abubakar ne na farko. Ibn Kasir ya kawo hadisai guda biyu, in son samu ne a taimaka a haska mana ko da yake mun karanta su. Ya ce daga Abi Nadara an Abi Sa'idin al-Khudri قال أبو بكر: ألست أحق الناس بها؟ ألست أول من أسلم؟ ألست صاحب كذا؟ Yake cewa warawa Ibn Asakir min tariqi Buhlul ibn Ubaid haddathana Abu Ishaq السبيعي عن الحارث: سمعت عليا يقول: أول من أسلم من الرجال أبو بكر الصديق، وأول من صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم من الرجال علي بن أبي طالب. Kaga ruwaya ta farko tana cewa Khalifa Abubakar ya kafa hujja da cewa shine ya fi cancanta da ya khalifanci.
na farko
Da wane dalili? Saboda shine wanda ya fara karɓar musulunci. Sannan ya ƙara da cewa alastu sahiba kaza, ba ni ne sahibin kaza ba. Wannan kaga yana nuna daga cikin dalilan Khalifa Abubakar na zaman cancantar shi akan khalifanci shine farkon fara shiga musulunci. Daga nan Ibn Kasir ya haɗa magana Khalifa Abubakar da ruwayar da ya ruwaita, Ibn Asakir ya ruwaita daga Buhululu Ibn Ubaidin, shi kuma daga Abu Ishaq as-Sabi'i, daga Haris yake cewa ya ji Imam Ali alaihi salam yana cewa wanda ya fara musulunta a cikin maza Abubakar as-Siddiq, wanda ya fara sallah tare da manzon Allah a maza ɗin Ali ibn Abi Talib. Wannan ruwayoyin guda biyu a zaman da ya gabata muka ce za mu ɗan yi tsokaci a kai, wanda a zaman da ya gabata na yi ƙoƙari kawai na shiga abin da yake da alaƙa da ruwaya ta farko, abin da yake da alaƙa da matani. Illa kawai akwai buƙatar a ƙa'ida ta karatu ham sanadin ruwaya ɗin, ham matanin ruwayoyin duka guda biyu mu yi magana a kai. Illa a zaman da ya gabata na yi ishara da nuni da cewa Ibn Hajar al-Asqalani ya yi ishara da cewa wannan ruwayar ta Khalifa Abubakar isnadin ta ingantacce ne. Illa kawai da gaske isnadi ingantacce ne, amma ta tuƙe silsila ɗin mazajen yana tuƙewa ko baya tuƙewa. Ko haska muna maganar shi. Wannan dai ruwaya ɗin yake cewa an Abi Nadra عن أبي سعيد الخدري قال: قال أبو بكر: ألست أول من أسلم؟ ألست أحق بهذا الأمر؟ ألست كذا؟ ألست كذا؟ رجاله ثقات، ولكن قال الترمذي والبزار تفرد به عقبة بن خالد. ورواه عبد الرحمن بن مهدي عن شعبة فلم يذكر أبا سعيد. قال الترمذي: وهو أصح. Ibn Hajar al-Asqalani da dai wannan isnadi din, wannan ruwaya din ita ce dai cewa Abi Nadara daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce Khalifa Abubakar ya ce ba ni ne wanda ya fara farkon musulunci ba, ba ni na fi dacewa da al'amarin khalifanci ba, ba ni ne kaza ba, ba ni ne kaza ba. Ibn Hajar yake cewa rijaluhu thiqatun, mazajen wannan hadisi din Sikoki ne. Kaga saboda haka wannan yana nuna Abi Sa'id al-Ashajju da Uqba Khalid da Shu'ba da Jariri da Abi Nadara, duka waɗannan mazajen sakoki ne. Ya ce walakin qala Tirmidhi wal Bazzaru, sai dai fa wannan hadisi ɗin fa Malam Hakimu Tirmizi da Malam Bazzaru sun kawo mai matsala fa. Tafarrada bihi Uqba ibn Khalid, da wannan silsila ɗin ta yanda hadisin zai zama za a iya dogaro da shi, an tukar da shi zuwa ga Abi Sa'id al-Khudri, suka ce wani abu ne da Uqba ibn Khalid yake banta da shi. A waɗanda suka ba da labarin hadisin shine wanda ya shigo da Abi Sa'id al-Khudri a ciki. Ya ce amma Abdurrahman ibn Mahdi ya ruwaice shi daga Shu'ba, falam yadhkur Aba Sa'id al-Khudri, bai ce akwai Sa'id al-Khudri a ciki ba fa. Babu Abu Sa'id al-Khudri a cikin riwaya din. Qala Tirmidhi, Tirmidhi yake cewa wa huwa asahu, wannan shine yafi inganci. Cewa Abu Nadara ba daga Abu Sa'id al-Khudri ya ji ba. Gurin waye ji?
To, nan wani sabon ba.
Ya yi zamani da Khalifa Abubakar?
Bai zamani da shi. To ya ake kuma ya ce?
Ya aka yi ya ce Khalifa Abubakar ya kafa hujja? Wannan yana nuna yana ba da labarin wani abu da baya nan ya auku. Ƙari akan cewa ko da Abi Sa'idin al-Khudri ya tabbata cewa ya faɗa, Abi Sa'idin al-Khudri yana cewa manzon Allah ya faɗa? Kalla. Yana cewa wa ya faɗa? Khalifa Abubakar.
Na'am. Wanda kuma ka gan shi maganar shi
A ƙa'ida a nan mun faɗa mizani da ma'auni wa ya kamata ya faɗa?
Manzo Allah ya kamata ya
Amma yanzu bina'an akan cewa la Khalifa Abubakar, ƙarshe wani zai ce da wahala ya zama cewa wai ba haka ba ne ya faɗa. Za mu ce eh, da wahala, amma kuma wani abu ne da za a ce ƙarshe ba za ka iya bugun ƙirji ka ce tabbas tabbas dole haka ba ne. La, ƙarshe ka ce iya shi abin da ya sani ne. Saboda wani abu ne in ba manzon Allah ya faɗa ba, duk mutumin da ya bada labari fa ƙarshen abin da za ka ce iya ilimin shi ya bada labari. Amma ka ce haka yake tabbas, iya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne in ya faɗa ya zama haka. Wannan kaga Hakim, wannan Ibn Hajar al-Asqalani yana so ya ce muna wannan ruwayar fa isnadin ta da gaske zuwa Abu Nadara ya inganta, amma da gaske ya tabbata Abu Sa'id al-Khudri ya bada labari? Ya ce lala, Hakimu Tirmizi da Bazzar sun yi iskali akai. Wannan ina ya zo? Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, marubucin littafin Ibn Hajar al-Asqalani ne, wafatinsa shekara ta 852, ta hakikin Adil Ahmad ne da Ali Muhammad Mu'awwad, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, bugu na farko shekara ta 1415. Littafin yana da juzu'i 8, a juzu'i na 4 shafi na 149. Wannan kaga yanzu wannan Abu Nadara yana ba mu labarin wani abu ne da baya nan ya auku.
Sosai.
Wannan malamin ya ƙara bayyana maganar ƙarara a haska muna. Wannan hadisin mai namba 6863. Ya ce an Abi Nadara an Abi Sa'idin al-Khudri qala qala Abu Bakr as-Siddiq alastu ahaqqa an-nas bi hadha al-amr, alastu awwala man aslam, alastu sahiba kaza, alastu sahiba kaza. Wannan gashi namba 2 wannan hadisin ya ce rijaluhu thiqatun rijalu shaykhaini ghaira Abi Nadra wasmuhu al-Munzir ibn Malik ibn Qid'a, haka wasu suka ce sunan yake. Famin rijali Muslim illa anna Uqba ibn Khalid qad tafarrada bi raf'ihi kama qala al-Bazzaru fima naqalahu anhu al-Hafiz. Wa khalafa Abdurrahman Mahdi fa arsalahu wa akhrajahu at-Tirmidhi في المناقب باب في مناقب أبي بكر وعمر عن أبي سعيد الأشج بهذا الإسناد. ثم رواه عن محمد بن بشار عن عبد الرحمن بن مهدي عن شعبة عن الجريري عن أبي نضرة قال قال أبو بكر فذكر نحوه ولم يقل عن أبي سعيد قال وهذا أصح.
An Abi Sa'id. Na'am, in ya zamanto Abu Sa'id ɗin an yi hazfa ɗin shi sosai.
An yi hazafin shi shine ya fi inganci. Ya ce wannan hadisi din, masu ta hakiki suka ce wannan mazajen da suka zo a wannan hadisin na alastu a haƙƙan nasa bi hadal amri, mazajen su ingantattun mazaje ne, saƙoƙi ne, amintattu ne, mazaje ne da Bukhari da Muslim suke ruwaita hadisi daga gare su.
Na'am.
A gaira Abi Nadara, amma ban da Abi Nadara. Abi Nadara sunan shi ya ce Almunzir ibn Malik.
Na'am.
Shi kuma yana daga cikin mazajen da Muslimu yake ruwaita ruwaya daga gare su. Ya ce sai dai Uqba ibn Khalid tafarrada bi raf'ihi, shine kawai ya ɗaga hadisin ya tuƙe shi zuwa ga sahabi.
Na'am.
Wato shine ya ɗaga hadisin ya tuƙe shi da mutumin da ya zamani da Khalifa Abubakar.
Na'am. Kuma cikin ɗagawan akwai tsallake.
Kama qala al-Bazzaru, kamar yadda Bazzaru ya faɗa daga cikin abin da Alhafizu ya ruwaita gare shi.
Na'am.
Amma Abdurrahman Mahadi da ya zo ba da labarin fa arsalahu, sai ya faɗe shi bai ta yadda zai koma mursali ne, yankakken isnadi ne.
Na'am.
Labarin ba a san daga ina Abu Nadara ya samo shi ba. A wani labarin suka ce ya samo daga Abi Sa'id al-Khudri.
Na'am.
Amma a hanya ɗin da Khalid Abdurrahman ya faɗa, ya ce Abu Nadara yana faɗa fa, ya ce Khalifa Abubakar ya faɗa, bai faɗi wa ya bashi labari ba. Ya ce Tirmizi ya rawaita hadisin nan a Manaqib, a babin falalolin Khalifa Abubakar da Umar, daga Abi Sa'id al-Ashajji da wannan isnadin dai. Sannan ya ruwaita daga Muhammad ibn Bashar, daga Abdurrahman ibn Mahdi, daga Shu'ba, daga Jariri, daga Abi Nadara. Qala qala Abubakar. Kawai Abu Nadara bai ce Abu Sa'id al-Khudri ya bashi labari ba.
Na'am.
Abubakar kawai kai tsaye ya tafi cewa Abubakar ya faɗa. Walam yaqul an Abi Sa'id, bai ce daga Abu Sa'id ya ruwaita ba.
Na'am.
Wa hadha asaqu. Hakimu Tirmizi yake cewa wannan shine mafi inganci. Wannan gadar da wasu suka lura da akwai matsala suka ɗaura ta suka jingina ma Abu Sa'id al-Khudri, saboda gada ɗin ba su ba da labarin ta tashi.
Na'am.
Alhakimu Tirmizi yake cewa kalla, ba za ta miƙe ba, saboda abin da ya tabbata Abu Nadara bai ce Abu Sa'idin ya ba shi labari ba, shiryawa ƙarawa akai.
Shi labari ba, shirya mashi aka yi.
Wannan yana nuna tun daga nan wannan hadisin yana da kima da daraja a duniyar isnadi baya da shi.
La.
Amma Ibn Kasir a haka ya raunata ingantattu, ya kawo wannan kawai ya zartar da shi a matsayin menene hujja. Kuma wannan yasa Ibn Kasir ba wai bai sani ba, ya sani, shi yasa ya ƙi faɗa cewa ya inganta. Ai bai faɗa ya ce wannan hadisin ya inganta ba, ya sani.
Na'am. Na'am.
Amma tun da yanzu yana so ya yi wasa da kwakwalen masu karanta littafi, akwai buƙatar su ya ce musu ya zo Khalifa Abubakar ya faɗa. Kana fara magana, ai Khalifa Abubakar ya faɗa.
Na'am.
Nadara ɗin nan wani abu da na iya bincike na Malam Mustapha, ban ce babu ba, amma zahirin al'amari malaman rijalu ba su san yaushe aka haife shi ba.
Akramakallah.
Wannan yasa a iya bibiya ta da iya littafin da hannuna zai kai, kawai ranar wafatin shi suke fata cewa wasu ma wafatin sun yi saɓani, wasu su ce shekara 109, wasu ce shekara 106 ya yi wafati.
Na'am. Ka gan
Amma yaushe aka haifi Nadara ɗin nan, ni dai iya bincike na ban gani ba. Ƙarshe irin su Zahabi da sauransu suka ce ya riski wane ne Ɗalha. Wannan yana nuna ma ya lokaci da Khalifa Abubakar kalla, ya yi lokaci da Khalifa Umar kalla, ya yi lokaci da Abu Zar.
bai
Wannan yasa masu cewa ya ruwaita daga Abu Zar suka ce mursali yake ruwaita.
sosai.
Balma ba iya Abu Zar ba, Imam Ali ma sun ce a mursali yake ruwaita ruwaya zuwa ga Imam Ali.
Na'am.
Wannan yana nuna ma tabbas kada an bai yi zamani da Khalifa Abubakar ba, bai yi zamani da Khalifa Umar ba.
Wanda wala Allah ma zai zamanto kaga da an haddade shekaran aihuwa ta yi, to da al'amarin zai zo sauƙi, sanin aihuwan shi da sanin wafati ne.
Zai zo da sauƙi sosai. Wani abu da za ka ce muttafaqun alaihi, kada an bai yi zamani da Khalifa Abubakar ba, kada an bai yi zamani da Khalifa Umar ba.
Na'am.
Illa yaushe aka haife shi, a iya bincike na malaman nan ba ban ga wanda ya faɗi yaushe aka haifi wannan Abu Nadaran ba.
Ba su haddade. Na'am.
Dan Allah dan Annabi, wannan yana ba da labarin wani abu da na wani mutumin da bai yi zamani da shi ba. Yaushe wannan ya zama hujja?
Sosan gaske.
Wannan mun faɗa yanzu bina'an akan cewa ai da gaske wannan silsilar ta tuƙe. La, da gaske ya akwai Abu Sa'id al-Khudri akai, kamar yadda muka kaddara a zaman da ya gabata. Cewa wannan wata ka'ida ce da Khalifa Abubakar da Khalifa Umar ba su san da zamanta ba, kuma ba su yi aiki a kai ba.
Sosai.
Wanda da Khalifa Abubakar ya zo ya kafa hujja da wannan ka'ida din, ya kamata ya tafi akan asasinta.
Na'am.
Wannan ya samu karuwaici abin da balangada Khalifa Umar ya ba da labari a ya aka zaɓi Khalifa Abubakar. Na farko ya faɗa Khalifa Abubakar a gurin zaɓen nan bai fa kafa hujja ba.
Sosai. Sosai.
Na biyu me yayi? Ya ɗauko ya ce a zaɓe shi ne da shi da Abu Ubaida, wanda da Khalifa Abubakar ya san da wannan ka'idar bai kamata ya taka ta ba.
Sosai.
Tunda
Sannan da Abu Ubaida bai ma samun gurin magana a cikin maganan zaɓen wa zai zamanto khalifa.
la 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 bai buƙata. Kaga wannan wani abu ne ƙari akan Ansaru sun san da wannan ka'ida ɗin.
Ansaru ba su san da ita ba.
Hadisi ne da mun faɗa ba buƙatar yana da tsayi, illa kawai za mu yi khulasa. Hadisi mai namba 6880 da 6830. So in son samu ne a raba mu ta yanda zai zama matanin yana gefe in ci gaba da bayani tunda ba karantawa zan yi ba. Ibn Abbas yake cewa na kasance ina karantar da mazaje daga cikin muhajiruna, daga cikinsu akwai Abdurrahman ibn Auf.
Na'am.
Ya ce muna wani masauki a Mina, sai ga shi kuma Abdurrahman yana gurin Khalifa Umar a hajji, ƙarshen hajjin da Khalifa Umar ya hajjanta.
Na'am.
A lokacin da Abdurrahman ya dawo a guri na, faƙala sai yake ce min, baka ga wani mutumi da ya zo ma sarkin muminai ba, Khalifa Umar?
Na'am.
Sai yake ce mishi, ya sarkin muminai, ba zan baka labarin abin da fulanun, kaga Bukhari ya cire sunan mutumin, ya ce fulanun ya faɗa ba. Mi fulanun ya faɗa? Yake yana cewa lauqad mata Umaru laqad bay'atu fulanan. Lalle tabbas in Umar ya bar duniya, to ni kuma zan yi ma fulanun labari.
Ni kuma
Shi ma Buhari ya goge muna, ya ƙi ba mu labarin wane ne. Me yasa wannan mutumin yake cewa in Umar ya mutu zai yi ma wani mutum mubaya'a? Yace saboda zaɓen Khalifa Abubakar wani abu ne da ba a tsara shi ba.
Na'am.
Kawai a bisa kaddara ya auku. Khalifa Umar ya ce Abubakar ya kawo hannun shi, ya ba da hannu ya yi mishi mubaya'a, sauran mutane suka bi. A wasu ruwayoyin suka ce bai ce iya zaɓen Khalifa Abubakar ba, ya ce haddana Umar.
Na gode.
Haddana Umar shi ma menene? Khalifa Abubakar ya zaɓi Khalifa Umar, sauran al'umma suka bi. Wasu ruwayoyin suka ce la, zama fa suka yi a gidan Ɗalha suka tattauna cewa zaɓen da aka yi na Khalifa Abubakar da na Umar kuskure ne fa.
Sosai.
Saboda ba wani abu ba ne akan tsari, ba wani abu ba ne da aka zo aka tuntuɓi al'ummar musulmi ya za a yi ba.
Akan tsari.
Kawai wani mutum ne wani ne a Khalifa Umar ya zaɓi Khalifa Abubakar, Khalifa Abubakar ya zaɓi Khalifa Umar.
Waɗansu ne suka yanke.
Saboda haka suka yi alkawari da junansu ma damar suna numfashi ba za a ƙara irin wannan zaɓen ba.
Tunda su kansu sun san bai kamata a yi irin shi ba.
Su ba ya kamata ba. Wannan yasa shi kuma ɗaya daga cikinsu, wannan fulanin ɗin da ba a faɗa ba, yana cikin waɗanda suka yi alkawari ɗin a gidan Ɗalha. Ya ce shi ba matsala, shi kawai da Umar ya bar duniya kawai zai wa fulanin mubaya.
Sosai. Na gode.
Wannan yana nuna ma fulanin ɗin nan da ya faɗa, Bukhari ya san babban mutum ne, ba buƙatar a faɗe shi.
Ba a so.
Fulanin ɗin da ake so a yi ma mubaya'a, ko ba a gaya ma ba, ka san menene, wani babban mutum ne da ya kai a yi mai irin wannan mubaya'a ɗin.
Wani mutum ne sosai. Sosai.
Wannan daga nan Khalifa Umar ya ga cewa kai kai kai, akwai buƙatar fa waɗannan me suke so, suna so su yi fashin mulki ne.
Su yi fashi da makami.
Suna so su ƙwace khalifanci haka ya faɗa. Ya ce an yaghsibuhum umurahum, ƙwacen mulki suke so su yi. Su wane ne za su ƙwacen mulki? Yan waɗanda aka yi ma bishara da shiga aljanna tun a duniya za su yi ƙwacen mulki daga waɗanda menene? La, ba ma daga su Khalifa Umar za su yi maku, da sun yarda sai Umar ɗin ya tafi.
Eh, sun yadda sai ya
Sun yarda sai Umar ya tafi, amma daga nan ba su ƙara bari wani ya zo ya jagoranci al'amari ba in ba wanda suke ganin ya kyauta da dacewa a ba. Me yasa suke ganin ya kyauta da dacewa a ba? Nan gaba za ta bayyana. Saboda haka yanzu mai Khalifa Umar ya fara tuhumar waɗannan manyan sahabban da shi? Kwacen mulki za su yi. Wannan abu na farko. Abdurrahman sai yake ce ma Khalifa Umar, lalle ba na baka shawarar ka yi magana fa a wannan gurin, saboda ru'a Ra'a'an nasi ne da gawga'uhum suke tare da kai.
Mm.
Waɗanda suke za su tsaya a nan gurin mimbarinka mutane ne da ba sa ganewa ba.
Sosai.
Harigido da kuwa da fauda da dajja da taratsi kawai abin da suka sani kenan. So ba za su fahimci me kake nufi ba.
Sosai.
Amma ina baka shawara ka yi haƙuri, in ka koma Madina a nan za ka tarar da ma'abuta ilimi waɗanda suka san sunna, sai ka yi magana da su, su ne za su fahimce ka.
Mhm. Su za su fahimce ka sosai.
So saboda haka Khalifa Umar sai yake cewa ba matsala, zai jira hawan na lokacin in ya koma Madina, ya abu na farko da zai fara yi shine wannan. Ibn Abbas yake cewa tunda Abdurrahman ya bashi labari, kaga yanzu Ibn Abbas balangada ne a wannan qadiyya din.
Mhm.
Wani ba'alinta baya gurin ya auku, amma ya faɗi waye bashi labari.
Mhm.
Wannan kuma ita ce ka'ida ta karatu. Ba wai baka nan abu ya auku ba kawai ka zo ka ba mutane labari ka ce abu kaza ya auku.
Kawai ka zo ka ƙirƙiri labari. Mhm, mhm.
To komai zaman ka sika a ka'idar masu hankali, sikar ka tana amfani ne lokacin da ka ba da labarin wani abu da ka gani ko ka ji.
Sosan gaske.
Amma kai baka nan abu ya auku, shikenan sai a zo a ce kai suka ne, sun ma za to ko kai suka ne. Akwai wani mai hankali da yake karɓar labari daga wanda baya nan abu ya auku ko bai ji magana ba daga lokacin da ta auku?
Babu.
Wannan ba wani mai hankalin da yake wannan.
Babu.
Ibn Abbas shi yasa Ibn Abbas shi ma ya san wannan ka'ida, ya faɗa Abdurrahman ya bashi mi ya auku. Saboda haka Ibn Abbas sai ana komawa Madina, rana na yin zawali ya sauri ya tafi masallaci, ya ce ba za a bashi labarin me zai auku.
Labari ba. Saboda haka ya kamata ya ji da sosan gaske.
Ya ji ya za a yi, menene Umar yake so ya faɗa. Ya je na tarar da Sa'id ibn Zaid, na bashi labari, ina ganin Khalifa Umar ya tunkaro cewa yau fa zai faɗi wani abu da bai taɓa faɗar shi ba.
Sosan gaske.
Ya ce da Allah me zai faɗa wanda bai taɓa faɗar shi ba?
Sosai.
Yake cewa to ka bari ka ji. Khalifa Umar yana zuwa ya zauna, ya bayan masu kiran sallah sun kammala kiran sallah, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da abin da Allah ya cancanta.
Mhm.
Yake cewa bayan haka zan gaya muku wata magana da an kaddara in faɗe ta, ban sani ba lokaci na yayi kusa, wala Allah lokaci na yayi kusa.
Mhm. Sosai. Mhm.
Wanda ya gane ta ya fahimce ta, to duk inda ya tarar da kanshi ya ba da labari.
Ya ba da labari.
Wannan kaga Khalifa Umar umarni yake bayarwa.
Umarni yake na naƙalci magana
Naƙalto wannan magana wani abu ne da akwai buƙatar duk gurin da mutum ya samu kanshi ya isar da wannan sako ɗin.
ya faɗi. Mhm, mhm.
Ya ce wanda bai gane ba to ban ba shi izini ya zama cewa ya min karya ba. Khalifa Umar bayan ya gama kawo magana akan Alkur'ani, ayatul rajim da sauran abubuwan da ya faɗa, sai ya zo muhallin shahid wanda shi ya samu muka kawo ibara. Yake cewa labari ya tarar da ni daga minkun, daga cikin ku.
Mhm, mhm.
Tun daga nan wannan sunan da Bukhari ya ɓoye ya ce ma fulanun, yana nuna ma babban mutum ne.
Na'am.
Saboda Abdurrahman me ya ce mai kajira sai ka koma Madina, waɗanda suke ahalin ilimi ne, sahabbai suna a ciki.
Ilimi sosai.
Sannan dama wa yake da jur'a ya ce zai zaɓi khalifa? Kai ma ko ba a gaya ma ba ka san babban mutum ne.
Ka san manyan mutane ne sosai.
Wallahi wallahi ɗan ƙaramin mutum a cikin sahabbai bai da wannan jur'a ya ce zai zaɓi khalifa kuma kowa ya mishi mubaya.
Na'am.
Ya ce cewa minkun wani daga cikin ku ya ba da lawa, ya ce wallahi ya rantse da Allah in yau Umar ya bar duniya ba ya atu fulanan, to sai na yi ma wani mubaya.
Mhm. Hmm. Na'am. To ban sani ba in kun kai gaba sai mu sai mu je hutu.
La mushkila, in lokacin hutu yayi za mu iya tafiya malam, insha Allah mun dawo sai mu dora.
To insha Allah karmakalla. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu barkanmu da dawowa. Akar makala kuna karanta mana wannan ruwayan sai zamanto muka je hutu. Bismillah ku.
To Khalifa Umar yake cewa wani mutum ya rantse da Allah ya ce in Umar ya bar duniya to zai yi ma wani mubaya.
Na'am. Mhm.
Yake cewa a me yasa? Ya ce saboda zaɓen Khalifa Abubakar wani abu ne da ya auku ba a shirya mishi ba.
Na'am.
Kawai wani abu ne da ya mutum ɗaya ya yi ma Khalifa Abubakar mubaya, sauran al'umma suka zo suka bi.
Mhm. Suka.
Watan mat ya kammala. Wata ruwaya suka ce ya ce har da zaɓen Khalifa Umar shi ma wani abu ne da mutum ɗaya ya yi, shi ma watan mat.
Na'am. Mhm.
Khalifa Umar yake cewa ala wa innaha qad kanat kadhalika. Lalle abin da ya faɗa cewa zaɓen Khalifa Abubakar wani abu ne falta ba a shirya mishi ba, akwai da gaske haka ne, sai dai wani abu ne da Allah ya kiyaye al'umma daga rudani da saɓani ya auku, sai ya zama an yi zaɓen da ya kyautu da dacewa.
Mhm.
Yake cewa daga yanzu zan ba ku ƙa'ida, Duk wani mutumin da ya yi ma wani mubaya'a ba tare da al'umman musulmi an yi tattauna, an yi shura ba, ko mu ce ahlul halli wal aqdi sun tattauna ba, To lashi za a karɓi mubaya'a shi wala wanda ya yi ma mubaya'a.
Wal aqdi sosai. Na'am.
Wanda kaga mun faɗa cewa ƙa'ida wannan yasa duk wannan wa amruhum shura bainahum, insafi malamai ne suka samar da cewa wai wannan aya alƙur'anin tana nuna wai al'amari shura ne, wa illa su na farko ba da ita suka kafa hujja ba, alhaqu wal insaf.
Sosai.
Ba da ita suka kafa hujja ba. Daga nan ya ba da labarin, to yanzu ka ce muna ba tsari zaɓen Khalifa Abubakar ya kasance, ba wani abu ba ne da aka tsara. Ya al'amarin ya kasance? Ya ce muna zaune bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kaga ana maganar yin jana'iza. Wasu masu sharhi suka ce a lokacin suna gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kawai sai labari ya tarar da mu cewa annal ansara khalafuna. Ansaru fa suna can sun yi gungu suna neman su zaɓi khalifa. Mu kuma nan mun zo muna ƙoƙarin a shirya uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, gangan jikin shi mai albarka a kai shi makwancin shi.
To. Sallallahu alaihi wa alihi.
Kawai sai muka samu labarin ansaru sun saba muna, suna can sun yi taro za su a Saƙifa ta Bani Sa'ida.
Na'am.
Yake cewa a lokacin da wa khalafa anna aliyun wa Zubairu wa man ma'ahuma. Wannan zahirin al'amari yana so ya ce ansaru suna can sun yi gefe suna zaɓen za su zaɓi khalifa. Yanzu lokacin da mu kuma muke so mu tarar da ansaru a gurinsu, Ali da Zubairu suna tare da mu? La, da Imam Ali da Zubairu da duk waɗanda suke tare da su ba su yarda su yanda muka yi ba mu tafi mu tarar da ansaru ba.
Sosan gaske.
Ya ce washtama al muhajiruna ila Abi Bakar. Muhajiruna su kuma sun taru zuwa ga Khalifa Abubakar.
Na'am.
Yake cewa sai nake ce ma Khalifa Abubakar, tashi mu tafi mu tarar da yan uwanmu ansar. Ya ce sai muka tafi muka nuhici ansar. Muna kusa da su sai muka haɗu da rajulani salihan, wasu mazaje guda biyu salihai. Wannan shi ma Bukhari ya ƙi ba mu labarin su wane ne. Sai suka gaya mana cewa ansaru sun fa riga sun yi ittifaki, sun haɗa al'amarin su akan wanda za su zaɓa. Saboda haka sai suke cewa ina kuka yi ya ku taron muhajirina? Wannan kaga taron ansaru ne, wannan taron menene? Muhajiruna. Sai muka ce muna so mu je mu tarar da yan uwanmu ansaru ne.
Muhajirin sosai.
Suka ce la, kar ku je ku yi tarar da ansaru, saboda ansaru sun riga sun gama zaɓen khalifa.
Sun yanke hukuncinsu.
Sai Khalifa Umar yake cewa fa qultu wallahi la na'tiyannahum.
Na'am.
Na rantse da Allah sai mun je mun same su. Yace sai muka cirata da ni da khalifa da sauran waɗanda muke tare, la akalla ka ce Khalifa Abubakar da Abu Ubaida, suka tafi zuwa ga Sakifa ɗin Bani Sa'ida. Muka tarar da wani mutum baya da lafiya, zazzaɓi ya kama shi, an lulluɓe shi da mayafi. Sai faƙalu suka ce, muka tambaye shi wane ne wannan mutumin, suka ce muna Sa'ad ibn Ubada ne. Muka ce me ya same shi? Suka ce zazzaɓi yake da mushi. Yake cewa shikenan. Sai bayan ɗan lokaci mai hutuba ɗinsu ya tashi ya yi tashahhud, ya yi kalmar shahada, ya yi ma Allah yabo abin da ya dace da shi. Sai yake cewa bayan haka fa nahnu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah, wa katibatul islam, kuma mu ne katiba din musulunci, mu ne rundunar musulunci, mu ne mafi yawa a musulunci.
Rundunar musulunci.
Wa antum ma'asharal muhajirin rahatun qad daffat daffatun min qaumikum. Ku muhajiruna wasu 'yan gungun mutane ne da menene suka baro danginsu da 'yan uwansu suka zo nan, muka ba su menene?
Na'am.
Mafaka. Fa idahum yuriduna an yahtaziluna min aslina. Yanzu sun zo nan Madina mun ba su mafaka, kuma su ne yan kaɗan. Yanzu suna so su kawar, su ƙwace a gurin da yake namu ne, tunda in ya zama cewa khalifanci ya koma hannunsu zai zama cewa gari ya zama nasu, saboda haka muna ƙarƙashin su. Wa an yahdununa min al'amri, wa an yahdununa min al'amri, ya zama cewa sun raba mu da al'amarin shugabanci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa lokacin da mai magana ya yi magana, bayan ya gama magana, wannan kaga yana wa 'yan ansaru bayanin cewa waɗannan muhajiru na so suke fa su kauda mu fa.
Sosai.
Yake cewa Khalifa Umar yake cewa sai na yi tunani, na tsara wasu kalmomi da ya kamata in faɗa, ina jiran ya zama cewa na samu dama na faɗa, kuma na yi iya ƙoƙari in bi al'amura a hankali a hankali, na mallaki zuciyata, na rage zafi.
Sosai.
Yawa sai ka Khalifa Abubakar yake ce mai laba buƙatar ka faɗa. Sai na ji tsoron ya zama cewa na fusata shi, sai na bar shi yi magana. Mi Khalifa Abubakar ya faɗa? Ya zo ya kafa hujja da cewa ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza.
La.
Faqala ma zakartum fikum min khairin fa antum lahu ahlun.
Ahlu.
Abinda kuka faɗa da gaske haka ne.
Na'am.
Walam ya'rif hadha al-amru illa li hadha al-hayy min Quraish. Amma kun yi tuya kun manta da albasa. Wannan abin da kuke faɗa za ku khalifanta, wa ya zo da shi? Wanda ya zo da shi ba Quraish ne.
Qurayshawa sosai.
Yanzu ya za a yi to tunda wanda ya zo da shi ba Quraishi ne, su waye kamata su gaje shi? Quraishawa. Wa qad raditu lakum ahada hadaini rajulaini. Na yadda ɗayan mazaje daga cikin waɗannan ku zaɓe shi.
Na'am.
Fa baya'u ayyuhuma shi'tum, duk wanda kuka ga yayi muku ku yi mishi mubaya. Wani akwai magana alastu ahqqa bi hadha al-amri, alastu awwala man aslama?
Na wa ya fara imani, wa ya sal
La, babu shi.
Babu shi gaba ɗaya.
Kullum babu. Ya ma san da zaman shi da ya sani da bai kawo magana Umar da Abu Ubaida ba. Fa akhadha bi yadi wa bi yadi Abu Ubaida wa huwa jalisun bainana. Kawai ya riƙa hannuna, dama tsakiyar mu yake, ya riƙa hannuna da hannun Ubaida.
Na'am.
Fa qala qa'ilun min al-amsar, wani daga cikin ansaru ya tashi ya ce bari in raba muku gardama in hutar da rayuwarku. Minna amirun wa minkum amirun. A cikin mu akwai shugaba, kuma a cikin ku akwai shugaba. Akwai buƙatar ai shugaba nawa?
Biyu.
Shugaba guda biyu. Ya ma'ashar Quraish, ya ku taron Quraish.
Na'am.
Fa kathura lagatu. Bukhari ya yanke ruwayar, yake cewa kawai sai hayaniya da cece kuce da fauda da dajja suka yi yawa.
Hargowa ta yi yawa.
Wartafa'at al-aswat, sautuka suka tashi. Har na ji tsoron a samu saɓani. Fa qultu ibsut yadaka ya Ababakar, buɗe hannunka Khalifa Abubakar. Fa basata yadahu, ya buɗe hannun shi, fa baya atahu ne mai mubaya'a. Wa baya'ahul muhajiruna summa baya'ana kul ansar. Wannan kaga Khalifa Umar yana ba da labarin ya aka yi wannan zaɓen. Daga nan bayan ya gama abubuwan da suka auku, yake cewa saboda haka daga yanzu doka ce kada wanda ya ƙara zaɓe.
Na'am.
Duk wani wanda ya sake zaɓen wani daga yanzu, in dai mutum ɗaya ne, to ba za a karɓi zaɓen wanda ya yi ba, ba za a karɓi zaɓen wanda ya zaɓa ba. Dole al'umman musulmi su zauna a yi shura.
Na'am.
Wannan abin da nake faɗa ga duk wanda ya karatun kulliya ya san cewa wannan ruwayar Bukhari ya yanke abubuwa da yawa a ciki.
Na'am. Ba, ba, ba duka bayan nakalto ta.
Wannan na farko. Wannan kuma ba wani sabon abu ba ne. Lokacin da muka yi kulliya, duk wanda ya kulliya a dai yanzu ban sanya suke yi ba, amma a lokacin da muka yi kulliya a aji na biyu ake karanta abin da ya auku a Sakifa.
Sosai. Sosai.
Wannan wanda ya karatun kulliya ya sani, yanzu ya tsarin su yake ban sani ba. Kuma a can in an tashi karanta shi ba wannan sura din ba, da gaske akwai abubuwan da Bukhari ya faɗa a can wasu malaman ba sa faɗar shi, amma kuma yanda aka yi cece kuce da rigima din da yanda aka kai ruwa rana, duka malaman a aji suna bayyana ma ɗalibai, duka suna ba da labari.
Ba su faɗi. Suna nakalto shi sosai.
So wanda duk wanda ya kulliya ya sani a aji biyu a wannan lokacin ake ba da wannan labari.
Sosai.
So wannan ba wani abu ba ne da yake bako ba, amma abuta karatu sun sani. Wannan aljami'u al-musnad as-sahih, sahih al-Bukhari ne, marubucin littafin Muhammad ibn Ismail, ta hakikin Muhammad Zuhairu ibn Nasir Nasir ne, bugun Daru Daukin Naja ne, bugu na farko shekara ta 1422. Littafin yana da juzi'i 9, juzi'i na 8, shafi na 169 zuwa shafi na 172. Mai ta'alikin yayi ta'alikoki a kai da ma'anonin kalmomi. Wannan kaga wannan ruwaya din me take nuna mana? Cewa ga yadda aka yi zaɓen nan. Illa tambaya da zai ƙara fito da natijar da nake son karɓa, wa ya faɗa cewa in Khalifa Umar ya rasu zai zaɓi
Zai zaɓi wani sosai. Da kuma wane ne wani nan da aka ce za a zaɓa sosai.
Wane ne ake so a zaɓa? Ko haska mana wannan ibara.
Na'am.
Yake cewa hallaka fi fulanin yaqulu law qad mata Umar laqad bay'atu fulana.
Na'am.
Yace fi Musnad al-Bazzar bi isnadin da'ifin anna al-murad billadhi yubaya'u lahu Talha ibn Ubaidillah wa lam yusammi al-qa'ila wala an-naqil.
Bazar. Na'am. Na'am. Na'am.
ثم وجدته في الأنصاب للبلاذري بإسناد قوي من رواية هشام بن يوسف عن معمر عن الزهري بالإسناد المذكور في الأصل، ولفظه قال عمر: بلغني أن الزبير قال لو قد مات عمر بايعنا عليا.
Bayana Ali.
الحديث فهذا أصح.
Na'am.
Wa fihi falamma danawna minhum laqina rajulani salihan huma Uwaym ibn Sa'ida wa Ma'an ibn Adi.
Na'am.
Yake cewa hallaka, yanzu yana magana sharhi cewa fulan, baka ji abin da fulanin ya faɗa ba? Haƙiƙa in Umar ya bar duniya zan yi ma fulanin mubaya'a. Ya ce a Musnad Bazar da isnadi amma da ifi, ya ce wanda za a yi ma mubaya'a Talha ne, amma bai faɗi ƙa'il ba wanda ya faɗi cewa zai yi ma Talha mubaya'a ba, bai faɗi kuma wanda ya ruwaito ba. Ya ce sun wajattuhu, sannan na tarar da ruwayan nan a cikin Ansab na Bulazari bi sanadin ƙawiyyan, da isnadi mai ƙarfi, a ruwaya ɗin Hisham daga Ma'amar daga Zuhuri, da dai isnadin da aka ambata a ina, a asalin littafi Bukhari.
Na'am. Na'am.
Walabsuhu qala, mi Umar ya ce? Balagani anna Zubair, labari ya tarar da ni Zubairu ya ce law qad mata Umaru, da Umar zai mutu baya ana Aliyan, Ali za mu yi mamu baya. Ya ce fa hadha asahu. Wannan magana cewa Zubairu ya faɗa kuma Ali za a yi ma mubaya in Umar ya mutu, Ibn Hajar yake cewa wannan shine ingantacce a duniyar karatu. Wannan ina ya zo? A haska muna Fathul Bari sharhu Sahihul Bukhari na Ibn Hajar al-Asqalani ne, bugun Darul Ma'arifa Beirut ne. A littafin yana da juzi'i 13, juzi'i na farko shafi na 238. Tare da littafin akwai ta'alika ɗin Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz.
Na'am.
Wannan kaga yana bayyana mana wa ya faɗa da kuma wa aka ce za a yi mamu baya. Natija, me kake so ka karɓa? Cewa wannan huɗubar da Khalifa Umar ya yi, me yasa ya yi ta? Ya yi ne saboda kar a zaɓi Ali alaihi salam bayan bayana. Wannan yake nuna Khalifa Umar ya san da ka'idar farkon wanda ya fara musulunci.
Bai san da ita.
Bai san da ita ba. Wa illa ya kamata ya ce masha Allah, barakallah, Zubairu, wa kake so ka zaɓa? Ali. A bisa ka'ida Ali yana cikin waɗanda suka fara farkon musulunci, ko da ko yaro ne.
Sosai, saboda haka ya cancanta.
Ya cancanta a zaɓe shi.
Sosai.
Wannan yana nuna ma a kwakwalwar Khalifa Umar akwai wata ka'ida mai sunan wanda ya fara imani ya karɓi musulunci? Babu. Wa illa da bai kawo ka'ida shura ba saboda an ce ana so a zaɓi Ali alaihi salam.
Sosan gaske.
Wannan sako na farko. Na biyu, Khalifa Abubakar bai san da zamanta ba. Wa illa ya kamata shi ma kar ya zaɓi Khalifa Umar, saboda kowa yarda Imam Ali ya riga wane ne? Ya riga Khalifa Umar. Kowa ya yarda Khalifa Ali, Imam Ali alaihi salam ya riga Khalifa Umar shiga musulunci, shiga karɓar imani, karɓar musulunci. Wannan yana nuna Khalifa Abubakar ya kamata bayan shi kawai ya ce a bisa ka'ida Ali, ka zo nan, a ni a na riga ka saboda ni a manya, amma yanzu a cikin waɗanda suka rage kai ne ka rage, zo ka karɓi khalifanci nan.
Ali ne tun da sanda ya musulunta yana yaro. Sosai. To taho, Almakanu laka.
Khalifa Abubakar ya yi haka? La, bai san da wannan ka'ida ba.
Bai yi ba, sai biɗo Umar ya aza.
A Sakifa ma da aka zaɓe shi ya tuna da ka'idan nan, bai san da ita ba.
Bai san da ita ba.
Wannan yasa ya ce za a iya zaɓa Khalifa Umar, za a iya zaɓen menene?
ko Umar ko kuma
Abu Ubaida.
Na'am.
Allahumma illa sai in wani zai ce la, da Khalifa Umar da Khalifa Abubakar da sun san da wannan ka'ida din, Amma suka kau da kai.
Suka kau da kai.
Wannan kaga wannan musiba Bama ce.
Kuma wannan Ɓamatul kubra ce. Sosai.
Kuma ba na tsammanin wani ya faɗa. Wannan yake ma ishara da nuni da cewa kalla, wannan riwaya ɗin ƙirƙirar ta aka yi. Kuma daga nan, tun daga wannan yasa malaman nan suka fara yi ma ishara cewa ka sani sanadin tafi munkaɗi ne. Amma me yasa su Ibn Kasir suka kawo ta? Saboda suna so su tabbatar da wani abu ne da ya dace da nafsuhu da hawa.
Na'am.
Wani abu ne da ya dace da nafsu ɗin shi, abin da ran shi yake so, ya san babu dalili. Wannan yasa duk wasu dalilai na Imam Ali alaihi salam masu nuna shi ne farkon ya fara imani ya rufe idanun shi da yawansu, ya ce ba ɗaya da koyan ganta, ƙarshe ya ƙare ma da wallahu alam. Amma wannan ya san babu dalilan nan, amma kuma ya kawo su a matsayin musallamat, kamar wasu abu tabbatattu, kuma abin da suka ɗora al'umma a kai. Wallahi yanzu abin da suka ɗora al'umma a kai.
Na'am.
Wanda kuma na faɗa na maimaita miraran wata kiraran, wala al'umman mu mazalumiya ce. La addini malaman nan suka bar ta ta yi addinin Allah da Annabi.
Na'am.
Wala rayuwa aka bar su suka rayu rayuwa ta Allah da Annabi.
Suka rayu kamar mutane Sosai.
La rayuwa al'umman mu suka more ma, wala addinin gaske aka bar su suka yi.
Wannan kuma waƙi'u ne, kuma ba wani malami a duniyan nan ma damar kwakwalwar shi na aiki, in ka ce mai tsakaninka da Allah a karamaka Allahu, malamai ba sa wasa da kwakwalen al'umma, kowace mazhaba yake, kowace aƙida yake da ita, in dai zai faɗi gaskiya sai ya ce ma wallahi suna ƙwallo da su.
Gaskiya Sai ya ce ana wahal da al'umma sosai.
Wannan yasa zaka ga waɗanda suka yi karatu suna wa 'ya'yansu wasiya, ku yi karatu ba wai don ku zama malamai ba, la, saboda kar a yi ƙwallo da ku da sunan addinin musulunci.
Da su Sosan gaske za ka gan
Kuma ma damar baka yi ba, komai kwakwalwarka da wayonka, sai an yi bol da kai malam.
wallahi sai an juya ka sai duk yanda inda ka yi karatu.
Halli kawai shine kai Kamar yanzu mutum ya ce yana so ya rayu salon alun bai da ko kwandala, Malam Mustapha.
Wallahi malam, kawai
Kaga ai ba zai yi ba ne baka da ko kwandala, wannan ba dole wasu abubuwa kana ji kana gani dole kai ka bar su mana.
za ka bar su kuma sun fi ƙarfi sosai.
Wani ma kai wasa wani lokaci dole wani ya sa ka kai mai aiki saboda kana so ya baka wani abu.
Sosai.
Ma kana so a musulunci ka tsira, malam, yi karatu.
Sosai.
Kana so ka rayu azizan, yi ƙoƙari kaga ƙari kana da iliminka, kuma ya zama cewa la aƙalla ka fi ƙarfin bukatunka na yau da kullum. Ko baka taimaki kowa ba, baka buƙatar taimakon kowa.
Gomi daga kowa zai taimaka sosan gaske.
Amma magana Imam Ali alaihi salam ya faɗa, ba wani a duniyan nan wanda ake wa ƙarya a jingina mai abubuwa irin Ali alaihi salam.
Bawan Allah.
A duniyar musulunci ba wanda aka yi maƙarya abubuwan da bai faɗa ba, bai san da zaman su ba, aka jingina mishi irin Ali alaihi salam. Wannan wani abu ne da malaman sunna sun faɗa. Wannan yasa Imam Ali, shi yasa zaka ga wani lokaci ya ce kaza, wannan yasa a nan ya faɗa fa shi ya fara imanin na, amma akwai buƙata a zo a ce ma fa ya ce Khalifa Abubakar ne fa. Dan Allah ya za a yi su haɗu, ni na fara da kuma ba ni na fara ba.
Sosai. Ba sa.
Wannan dole ka san ɗaya menene.
Wala Allah ko wannan shi yasa suka yi tafri'i suka ce cikin yara.
Malam, a haska muna wannan ibara.
Na'am.
Yake cewa an Amir qala ma kudhiba ala ahadin fi hadhihi al-umma kama kudhiba ala aliyin.
Na'am.
Ma kudhiba ala ahadin fi hadhihi al-umma ma kudhiba ala aliyin. Ba a taɓa yi ma wani ƙarya ba a al'ummar manzan Allah irin yadda aka ƙirƙira ma Imam Ali alaihi salam ƙarya.
Ya Allah.
Bai yi ba a ce yayi, bai yarda ba a ce ya yarda, yayi inkari a ce bai yi inkari ba.
Na'am.
Ya ce ba wani wanda a al'ummar manzan Allah aka ƙirƙira ma ƙarya, aka samu mai da ra'ayin da bayi da su, aka sa ya yarda da abubuwan da bai yarda da su ba, aka ƙirƙira mai aikin da bai yi ba yayi irin Ali alaihi.
Bawan Allah.
Wannan wane ne? Malamin sunna ne. A taimaka a ɗauke mana mu yi sauri. Wannan ina mukaddima ne saboda in ci wannan ruwayar da aka faɗa cewa Ali ya faɗa ƙarya ce. Wannan ina ya zo? Tazkiratul Huffaz ne na Az-Zahabi ne, dirasa da hakikin Zakariya ne, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut Lebanon ne, bugu na farko shekara ta 1419 wanda daidai da 1998 miladiya kenan. Littafi yana da juz'i 4, juz'i na farko shafi na 65.
Na'am.
Wane ne wannan Amir din? Zahabi sai da ya faɗi wane ne kafin ya faɗo magana shi. Ko haska mana. Ya ce ash-Sha'abi allamatu tabi'ina.
Na'am.
Abu Amr Amir ibn Sharahil al-Hamdani al-Kufi.
Na'am. Alhamdulillah. Na'am.
Kana imaman hafizan faqihan mutafanninan thabtan mutqinan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mursalu sha'abi sahihun la yakadu yursilu illa sahihan.
Na'am.
Yake cewa Sha'abi wane ne? Yace allamatu tabi'ina ne, shine allama a cikin tabi'ai.
Na'am.
Da shi ya fara akan shi. Yace Amir ne ibn Sharahil Hamdani Kufi.
Na'am.
Yace kana imaman, limami ne, shugaba ne, hafizan, gangaren ne, faqihan, faqihi ne, mutafanninan, mutafannini ne, sabtan ne, mutqinan ne. Yace har ta kai wasu malaman hadisi suna cewa in Sha'abi ya ce ƙala Rasulullahi ko ƙala fulanin, to kar ka nemi isnadi saboda ba zai yi ya faɗa ba sai yana da menene?
Baya irsali sai da dalilin shi.
Ingantaccen isnadi. Shine yake cewa ba wani a wannan al'ummar da aka wa ƙarya irin Ali alaihi salam. Wannan kaga malam zalla ne.
La.
Daga cikin ƙaryayyakin da aka yi ma Ali alaihi salam, alhaq wal insafu, akwai wannan ruwaya din. Ko haska mu da Tazkiratul Huffaz, marubucin littafin Zahabi ne dai. Wannan mujalladin da muka faɗa, juz'i na farko shafi na 66. Littafin da adireshin da muka faɗa, juz'i na farko shafi na 63. Wala Allah wani ya ce, Judi, kai kake cewa wannan hadisin ƙarya ne. Ce lala, wallahi ba ni kaɗai ba, bari mu ɗauki malami ɗaya. Ko haska muna hadisi mai mutum na 297, ya ce Buhulul ibn Abdullah al-Kindi yukanna Aba Ubay Basari laisa bi zaka.
Na'am.
Daga cikin hadisan shi ya ce haddasana Ishaq ibn Abdullah al-Kufi, haddasana al-Husayn ibn Mansur, haddasana Buhulul ibn Ubaid al-Kufi, wanda akan shi yake magana. Shi kuma wa ya bashi labari? Yace haddathana Abu Ishaq as-Sabi'i عن الحارث سمعت عليا يقول أول من أسلم من الرجال أبو بكر وأول من صلى القبلة مع النبي صلى الله عليه وسلم علي.
Na'am. Na'am.
Wannan malamin ya ci gaba da cewa wale Buhulul hadha غير ما ذكرت من الحديث قليل.
Na'am.
وأحاديثه عما روى عنه فيه نظر.
Na'am.
وحديثه عن أبي إسحاق أنكر منه عن غيره.
Tofa.
وإنما ذكرته لأبين أن أحاديثه ليس مما يتابعه الثقات عليها.
Sosai.
إذ لم أرى لمن تكلم في الرجال فيه كلاما. Me yake cewa wannan malami din? Yake cewa Buhululu, sai ya kawo hadisan da Buhululu ya kawo. Ya ce daga cikin hadisan shi akwai dai wannan hadisin da muke magana na cewa ya ji Ali yana cewa awwalu man aslama min ar-rijali Abubakar wa awwalu man salla ma'an nabiyyi Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
Wannan malamin bayan ya gama kawo hadisan nan yake cewa Buhululu ɗin nan da na faɗa yana da wasu hadisai banda waɗannan da na kawo fa a gurin bayanin shi. Bayan can ya ce ma laisa bi zaka.
Na'am.
Laisa bi zaka. To yake cewa wannan Buhululin da na faɗa yana da wasu hadisai da ba waɗannan ba, illa dai kawai ba su da menene yawa.
Na'am.
Ya ce hadisan shi amman rawau anhu fihi nazarun. Hadisan Buhululu amman rawau anhu, daga waɗanda suka ruwaita daga gare shi, akwai menene nazari a ciki.
Na'am.
Hadisan shi da yake ruwaita akwai menene iskali a ciki.
Akwai Sosai.
Ya za ka ce hadisan shi da yake ruwaita suna da matsala? Saboda ya ce hadisan shi da yake ruwaita fihi nazarun, akwai alamar tambaya a kai.
Sosai, akwai alamar.
Ya ce wa hadisuhu an Abi Ishaq, hadisin shi daga Abu Ishaqa, wannan hadisin da muke magana daga waye karɓe shi? Daga Abu Ishaqa.
Abu Ishaq.
Ya ce an karo minhu an gairihi, duk na saura sun fi shi kyau.
Na'am.
Hadisin da ya ruwaita in dai ya ce ma daga Abi Ishaqa yake, na sauran tare da na sauran mun faɗa akwai lauje a cikin naɗi fa, amma in ya ce ma daga Abi Ishaqa ne, ka sani duk ya fi na sauran muni.
Ishaqa ne. Mummuna ne. Na'am.
Amma a haka Ibn Kasir ya rufe idanun shi ya kawo wannan hadisi.
Ya kafa hujja da shi hadisin.
To me yasa zaka ambace shi? Wa inna ma zakartuhu, abin sani na gaya muku na ambace shi ne fa saboda in bayyana muku hadisin shi amintattun mutane ba sa dogara da banci shi. Wannan laziminta shine Ibn Kasir da ya dogara da ire-iren shi. Wannan yana nuna akwai alamar tambaya akan Ibn Kasir.
To shi kanshi akan kasancewar shi rijali akwai
Allahu yi mana Allahumma illa sai in wani zai zo ya ce la, waɗannan lazimin magana a ƙa'ida ta karatu a irin wannan, in dai ba ya zo ya ce na yi iltifati da malzuminta ba, to ba a lazzaba shi. Wannan kila ɗalibai za su fi gane me nake nufi.
Sai wannan yare ne na sosan gaske.
Awamun nasu ba za su gane ba. Sosai yaren ɗalibai ne malam. Kuma ka san wani lokaci har da masu cewa malamai ne suna wannan fa. Shi ƙa'ida fa ba a fa fassara ma magana ka a ce lazimi.
Akwai yaren da ba su gane shi.
Akwai guraren da ake cewa lazimin magana kaza ne.
Eh, sosai, akwai gurin da
Akwai kuma guraren da la akwai buƙatar a ce ka lura fa lazimin magana ka kaza ne.
maganan ka haka ne.
In ka ce eh haka nake nufi, sannan a yanke ma hukunci.
Eh, to intaha. Intaha.
Wanda za ka ga wani lokaci aiki kawai za a yi a ce muna tsammanin wane yake nufi.
To kaga tsammani shikenan.
Shi kenan kawai la maulana
Kuma lil asafi shadidi zaka ga wannan tsammanin ne akan shi ne
la shi na da mafi yawa ai akan shi ne. Mutum nawa aka yanke ma hukunci, aka zage shi, aka ɓata mishi suna akan kawai mujarradin ya ana tsammani aka keta alfarmar shi.
aka keta alfarman shi.
Alhali mutunci Da rayuwa da dukiya jallayi ne. Wannan a kowa ba koya a addini ba, har a rayuwa ta yau da kullum jallayi ne. Wa illa gwamnatin da ba ta kiyaye wannan, zaka ga ko masu magana suna menene, ba gwamnati ba ce, ba ta da wani amfani. So amma zaka ga mutanenmu da menene lazimi, ba ina ce akwai gurin da lazimi hujja ne, amma ba ko ina ba ne kawai za a ce lazimi yana nufin kaza ba. So wala Allah wani ya zo ya ce la, ba dole yana nufin malzumin magana shi Ibn Hajar. Wannan ɗalibai za su gane me nake. Allah karim, wannan ba na buƙatar in shiga ba a sai wannan tsakanin baka guda biyu. Yake cewa siqat amintattu suna dogaro maganar hadisin Buhululu in ya zo. Shi kan shi daga jin sunan shi da Buhululu.
Buhululu, Bahlul.
Ya ce ban ga wani a duniyan mazaje ba da ya tsaya ya ɓata lokacin shi in sa tabir ba akan yayi magana akan wannan Buhulul ɗin. Wannan kaga iya ta nan yana nuna ma isnadin wannan ruwaya yana da kima da daraja. La baya tun daga nan zaka gano cewa menene kirkirar shi akai. Wannan a ina ya zo? Alkamilu fi du'afa'ir rijal na Jurjani ne, wafatinsa shekara ta 365, ta hakikin Adil ne da Ali Mu'awwad. A bugun Kutubul Ilmiya ne Beirut Lebanon, bugu na farko shekara ta 1418, wanda daidai da 1997 miladiya, juz'i na biyu shafi na 250.
To insha Allah karmakalla lokaci ya mana.
Muna da rai da lafiya, zama mai zuwa malam insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne insha Allah. To malam, da yake akwai sakonnin da sun dan shigo, bari sai mu fara da su. Sakonmu na farko daga wannan bawan Allah, namban shi ƙarshe 4397, ya ce salamu alaikum daga Ahmad Tijjani. Barkanku da wannan lokaci malam. Tabbas makiya Imam Ali alaihi salam sun kirkira mishi ƙarya. To muna godiya sosai Malam Ahmad, Allah ta'ala ya ba da lada. Lallai Imam Ali sun samar da ƙarerayi da yawa suka nasaba mishi. To insha Allah akar makala, sai shi mai wannan namba daga Niger ne, ƙarshen shi 9829, ya turo saƙo na sauti ne. To insha Allah malam, kenan in ka ji sai ka sake turo saƙo na rubutu. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu, barka da warhakan.
Yawwa Malam Mustapha, Alhaji Abu Talata Mafara ne na gaishe ka.
Alkhairi ya gaishe da Alhaji Abu.
Bako na musamman.
Na malam yana tare da ku.
Na gode.
Muna godiya mallam, barka da fama da wannan karatu mai taken ayi karatu.
Na'am sosai.
Lalle kamar yadda malam ya faɗa, in dai ba karatu mutum ya yi ba, to lalle dole ne ya zama an juya shi kamar ƙwallo. Tunda kaga da karatu ne zaka iya gane ba a zaɓen hujjar Allah. Mutane sun rasa bambanci shugabanci da hujjar Allah.
Sosan gaske.
Kowa na iya yi, ko ana iya zaɓen shugaba ko ya daidai ko ba daidai ba, amma shi hujjar Allah a bayan ƙasa ba a zaɓen shi.
Na'am.
To ya za a yi mutum ya gane wannan ba da karatu ba? Sai da karatu, alal kamala. Ka gani? Ta haka sai da karatu ne zaka iya gane ba a zaɓen hujjar Allah.
Tabbas haka ne.
Kai mutum ya karatu zai gane wannan. Lalle wannan bahasi da malam yayi yau na ji daɗin sosai wallahi malam. Ina godiya malam, a tashi lafiya, Allah ya saka malam da alheri.
Ilahi bijahi Zahra al-Batul, muna godiya sosai Alhaji Abu, Allah ya bada lada. To akar makalla, muna da sako daga wannan numba 8271, ya ce salamu alaikum. Sako daga Asiya Umar Bala. Ina gaishe da Malam Judi tare da mai gabatarwa. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam, Malam Mustapha, san da ƙoƙari.
Barka da warhaka. Wannan kamar Sani Mu'azu.
Ba shi bane, Alhaji Nura Gasa ne.
Alhaji Nura, Alhaji Nura, barka da shigowa, kwana da yawa.
Gasa.
Alhaji Nura, barka da shigowa.
Ya ƙoƙari, ya Kwana biyu.
Alhamdulillah Alhaji Nura, ya al'amura?
Ya karatu?
Alhamdulillah, ana ɗan tattaɓa na ragwaye.
Sannan ku da ƙoƙari, ina gaida Malam Judi, mun shiga.
To ina godiya
To Alhaji Nura Rigasa, wayan ya katse insha Allah, duk da mun yi kewanka sosai, Allah ya bada ladan zumunci.
Allah saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Yawa, wannan malamin take cewa tana gaishe da malam, kuma hakikanin gaskiya to insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ya Malam Mustapha.
Barka.
Na gaishe da malam ƙwarai da gaske.
Barka Alhassan.
Hassan ne daga Ghana.
Alhassan Hassan, barka da shigowa.
Na godiya ƙwarai malam.
To, a gaishe min da malam ƙwarai da gaske.
Insha Allah malam yana amsa.
Kwarai, na godiya, Allah saka da alkhairi.
Kuma Yan Jafariya duka kuma wai suna gaisuwa. Malam Mustapha da kai na malamanmu duka ya Jafariya group wai suna gaisuwa ƙwarai da gaske.
Alkhairi ya gaishe da su baki ɗaya.
Wallahi mun gode, mun gode da wannan karatu. Wallahi mun gode da wannan karatu ƙwarai da gaske. A gaishe min da malam sosai sosai.
Na
To muna
Mun gode, mun gode.
malam yana ansa.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
To Alhassan Hassan, muna godiya sosai, Allah ya bada ladan zumunci.
Ƙwarai. Mun gode.
To insha Allah malam, wannan dai saƙon gaisuwa ne da godiya, muna godiya sosai, Allah ya bada ladan zumunci. Sai saƙo daga Gambo Buhari Fatimiya ya: assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, 'yan Fatimiya suna gaishe da mai gabatarwa Mustapha tare da babban bakonmu mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi. Muna godiya da wannan karatu. To insha Allah Malam Gambo Fatimiya, muna godiya mu ma sosai da wannan zumunci, Allah ya bada ladan zumunci. Latif Al'amin, kwana biyu shi ma dai mun abin nan ne.
Sosai, sosai.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Barka da Malam Mustapha.
Barka malam, ya haƙuri?
Lafiya alhamdulillah, ya aiki?
A godiya ga Allah.
Ina yi wa malam fatan alheri. Aliyu Adam ne daga Kano.
To Malam Aliyu, barka da shigowa.
Brother, na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Malam, na daɗe ba mu ji ku ba kai tsaye, wallahi muna ta kewan ku, abubuwa sun yawa ga kuma ba ku ta yau dai mun ji daɗi sosai, ran ya yi fari wallahi mun gan ku live.
To Allah ta'ala ya yi mana fatahi, Allah ya warware.
Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
Na ji daɗi sosai da na ji muryarka brother.
Allah ya sa a dawo karatu, Allah kuma ya
To Malam Ali, muna godiya sosai.
Na ji daɗi sosai ni ma da na ji muryarka.
Allah ya bada lada.
Kwana biyu ba mu gaisa ba. Na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Sosai haka.
Na gode.
To malam, sai saƙo daga wannan nomba 9292 a ƙarshe ce: salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara jagoranci, daga Jamil Musa kenan. Malam Jamilu Musa, muna godiya sosai, Allah ya bada lada. Malam, sai saƙo daga wannan nomba 7401, saƙo daga Ɗahira Umar Bala. Ina gaishe da Malam Judi tare da mai gabatarwa, saƙo yau mun ji daɗin wannan karatu sosai. To muna godiya sosai malama, Allah ya ba da ladan zumunci. To sai saƙo daga wannan nomba 1897, salamu alaikum, saƙo daga Bilal Haruna Muhammad kenan, ina gaishe da mai gabatarwa da Sheikh Yusuf Judi. Malam, mun karu sosai da wannan karatu, Allah ya ƙara hasken makaranta. To Malam Bilal, muna godiya sosai.
Da godiya ga
Kamar kana
To muna da wani bisa.
babban malami,
da kira malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
da babban malami Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai Malam
Na'am.
Muna gode masa.
Salihu.
Na'am.
Mai gabatarwa ma muna gode maka wallahi, muna murna daga Kamaru.
Na'am.
Muna murna, muna murna kuma Sheikh Yusuf Judi, kana da masoya nan Kamaru. Muna nan tare da kai a Kamaru.
To, masha Allah.
Kwarai malam.
Masha Allah, mun gode.
Mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. To shi ma saƙo dai daga wannan Aliyu Adam Badawa ko kan Badawa Kano, haka ne? To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam, Malam Salu Ghana.
Malam Salu, barka da shigowa.
Barka kade, barka. Ina gaida kai mai gabatarwa da malami na Malam Yusuf Judi.
Alkhairi ya gaishe da kai.
Da ma'aikatan Alwilaya baki ɗaya, wanda muke gani da wanda ba mu gani.
Insha Allah.
Farkon tambaya na ne shine cewa farko hadisin da malam ya karanta. Marubucin wannan hadisi ya ce wai farkon wanda ya fara sallah shine Imam Ali, amma wanda ya fara tuba shine Abubakar. Shine ban fahimci ba, ya yi mutum bai tuba ba ya fara sallah? Shine abin ya shike min duhu.
To Malam Salihu, saƙon ya isa insha Allah.
Na fahimci tambayar shi sosai, sosai, sosai. Saboda shi yana so ya ce ne dole dai ko dai ya zama Imam Ali ya karɓi musulunci wannan ya yi sallah, ko kuma ya zama la bai karɓi musulunci ba ya yi sallah.
ya yi sallah, bai ne ya yi sallah.
Wannan gaga yana nuna cewa shi ya fara sallah, amma sallar da menene ba sallah ba ce, tunda babu babu imani.
Sosai. Ko kuma in muka so mu buɗe matsalan shi kuma wanda ya karɓi musulunci amma bai yi sallah ba.
Wannan yana daga cikin iskalat ɗin da nake so in ambata nan gaba.
Sosai. Sosai.
Wannan hadisi ɗin insafi lafazan shi akwai rakaka a ciki.
Sosai. To muna da wani bisa Sosai, insha Allah.
Duk wanda ya je ya san ba fasaha a hadisi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma wa alaikum.
Malam, barka da warhaka.
To, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan ilimi da kuke ba mu.
Bijahi Zahra al-Batul salamullahi alaiha.
Malam Mustapha, tambaya ta shine, to shi a addinin musulunci, shin wane ne ya fara sallah a musulunci?
Na'am. Masha Allah, har yanzu dai Net ɗin ya ƙi bashi haɗin kai.
Sosai tambaya ɗin. Shi dama zan hadisan in ka tattara su, wanda ya fara musuluncin nan fa ya fara karɓar, kuma mu ce wanda ya fara imani.
Eh, sosai.
Eh, saboda shi Imam Ali alaihi salam dama addini yake yi. kuma musulunci.
Sosai, akan addinin musulunci.
Illa kawai wanda ya fara imani, wannan yasa muke cewa wanda ya fara imani.
Ba wanda ya fara musulunci ba.
Ba wanda ya fara musulunci ba, illa Imam Ali akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam yake.
Wannan mu muqaddima ce wadda an yi ɗayin gaba.
Yawa, kawai an riga an yawa, amma wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine dai wanda ya fara sallah.
Sosai.
Wannan yasa da farkon daga aiko shi da fara sallah din, ai malamai sun faɗa babu wata fasila, ba wani tsakani mai yawa a ciki.
Fasila, sosai.
Wannan kuma hadisai ne a lokacin da suke sallah din, kamar yadda wannan Imamun Nasa'i ya kawo, yaro ne da menene?
Da mace.
Da mace da namiji ƙwaya da Su kaɗai su ne suke wannan sallah ɗin, su suke wannan sallah ɗin.
Eh, sosai. Su ne suka shahara suna wani abu sabo sosan gaske haka mafi yawan
So wannan a nan gaba yana daga cikin matsalar wannan hadisin insafi.
To wayan shi ya katse insha Allah.
Allah karim. To, afuwan, na shiga ba da amsa.
La, wayan shi ma ya katse malam.
So shi yana daga cikin matsalolin wannan hadisi ɗin, cewa lafuzzan da aka yi amfani da shi lafuzza ne na wani yake ba da labari.
Hadisin sosai. Akwai rikka.
Yanzu kamar yanzu Khalifa Umar da ya zo yana nakalto magana wani, yana cewa lauqad mata Umar. Kaga shi yake ba da labari, amma me yasa ya kawo Umar? Saboda wani yake ba da labari.
Sosai.
So bayan da za a ce Imam Ali shi yake ba da labari, kuma ya zo ya ce awwalu man sallal qiblata ma'an nabiyya Ali ibn Abi Talib.
Shi na ba da labari. Bai kamata ya ce haka.
Akwai rakaka a cikin ibara.
Akwai riƙa sosai.
So nan zama mai zuwa muna da rai da lafiya, ina so in fara tabbatar da cewa hadisin nan kirkirare ne, sannan mu zo mu kaddara in ya inganta.
Sosai.
Me matsalar wannan hadisi ɗin?
Sosai.
To ɗaya daga cikin akwai rakaka alhaqu wal insafu a cikin lafuzan hadisi. Ban san rakaka me zan ce da Hausa ba.
Wanda tana Eh, wallahi.
Rakaka kawai jumla ce da babu babu hikima, babu balaga, ba fasaha a cikin sa ta'bir.
Ba hikima, ba hikima ce.
Imamu Ali kuma menene? Imamul bayan ne.
Wallahi imamul fusaha wal bulaga.
Imamul bayan.
Wanda ma suna cewa ba dan shi ba da balaga ba ta samu.
Lala wala malam, wannan hudubar da yayi akwai lafaz aka ce zai iya yiwa mutum yayi huduba babu harafi kaza, ya ce zan iya. Yayi hudubar har ya ƙare, bai kawo mai tsayi, bai kawo wannan harafin da aka ce babu ba.
Mai tsawo kuma.
So Imamul Bayan ne Imam Ali alaihi salam.
Salawatullahi alaihi wasallam.
Kuma duk wani ko baka jin Larabci, in dai ka ji maganar Imam Ali ana fassara ta, za ka san me wannan maganar, ya iya magana.
Ali.
Ya iya magana, alhaqqu wal insaf.
Ya Ali. To malam, sako daga wannan Malam Aliyu, abinda yake ɗauke da saƙon shi yake cewa da gaske sun yi kewan karatun malam, wala Allah na san su ma suna ta fama da mushkilan wuta ne, wanda yake cewa muna jin daɗin karatun sosai, Allah ta'ala ya ƙara mana soyayyan annabi.
Na godiya ƙwarai.
Muna godiya sosai. To akwai wani mai nimero daga Niger da yake kira, wannan namba sako kawai ake turowa, 96 15 98 29.
Sallallahu alaihi.
Insha Allah zai zamto sako zaka turo insha Allah. Na gode. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da warhakan.
Na'am, kuna magana da Shehu Muhammad daga Zaɓi.
To bismillah Shehu.
Malam Shehu Muhammad, bismillah.
Yawwa, da Allah ina miƙa gaisuwa na ne gare ku duka ma'aikatan Alwilaya, sakamakon na daɗe ina neman ku ban same ku ba sai wannan kara.
Allah karim malam, muna godiya kuma muna ba da haƙuri.
Ya Allah, muna godiya sosai.
Wallahi na daɗe ina shauƙin in same ku ban same ku ba sai yanzu, da fatan Allah ya taimaka.
Na'am. To ko na'am.
Madalla, madalla, na gode.
To muna
Ina so ina fata ku sani cikin masu sauraron ku insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
muna godiya ƙwarai Malam Shehu, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci. Mun gode, mun gode.
To amin amin. Shehu Muhammad daga Zaɓin Zaria.
Muna godiya ƙwarai Shehu Muhammad, mun gode, mun gode, mun gode.
To insha Allah Shehu Muhammad, muna godiya sosai. To haka makalla, sai wannan namba ita ma daga Najeriya, 30 30 a ƙarshe. To dala mai wannan namba sai zamanto saƙo zai turowa. Ita wannan namban dama ta turo saƙo ce.
Sosai sauti ko mun buɗe ba zai yiwu sosai.
Baya bayuwa wanda suke su je abin nan insha Allah.
Sosai wala Allah sai dai nan gaba mun samu wani tsarin da zai iya yiwuwa su buɗe mana sauti ya ji.
Daga ciki ma muna iya muyi magana da mutane.
Eh, muna iya yi wannan kaga zai ba da wa'ala.
To insha Allah malam, sai mai wannan numba yake cewa Alwilaya TV Hausa, muna farin ciki da wannan karatuttuka naku. Dan Allah a gaishe mana da Malam Yusuf Judi. Malam yana tare da kai kuma ya ji saƙon gaisuwan.
Na godiya ƙwarai malam, na gode.
Allah ta'ala ya ba da lada. To malam, sai saƙo daga Halilu Zayyanu yake cewa assalamu alaikum, ina gaishe da mai gabatarwa da kuma Sheikh Umar Judi, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai malam. Sai kuma wannan saƙo daga namba 89 89 a ƙarshe, wanda to shi mai wannan namba ya yi rubutu da Larabci ne, wanda da gaske ita tashan ta Hausa ce, wanda in ana so ya amfanar ya kamata da ya zamto a tsaya cikin sosai ba, amma yana da muhimmanci, amma dai
Sosai kuma sosai kuma muna gode mishi, ba muna cewa kar a yi Larabci ba, da gaske yin Larabcin yana da nashi amfani kuma da ya zama tasha ce ta addini, illa kawai saboda ƙa'ida kiyaye.
yawa sosai.
Eh, muna godiya ƙwarai.
Muhammad Harun Abbas.
Eh, in dai zai yi kuma kai muna kulasar me ya faɗa ne malam, in ba da yawa ɗin. Muna godiya ƙwarai. Ba sai ka kan
Yawa, to shi abin da yake cewa bai iya rubutawa da Hausa.
Allah karim, to yana da gaskiya malam, yana da gaskiya.
Bawan Allah ya to kagan
Da ma'azur yana da gaskiya malam kawai.
naka anta ma'zur.
Eh, eh, ma'azur ne malam, kawai bai iya rubutun shi da Larabci malam.
To shine yake cewa yana gaishe da Mustapha da kuma Sheikh Yusuf Umar Judi. Ya ce yana mamaki ga mabiya makarantar Ahli Sunna akan cewa wai Imam Ali ya musulunta yana yaro, kuma alhalin cewa yaro bai zama kafiri har sai ya balaga. Wanda kaga ai yaro abin da yake so a hadisan su an ɗauke ma yaro alƙalami.
Kaga sosai, musamman ma in an ce kuma kaga in sun ce dama kafiri ne, kaga wannan yana nuna cewa ya ce kuma ya musulunta bai da ma'ana.
To sosai.
Balantana ma kuma kaga a duniyar sunna ɗin akwai musamman mabiya ɗariƙun sufaye, ai ba dole ya zama cewa sun yarda cewa Imam Ali alaihi salam kafin wannan lokacin kafiri ba ne na
Tunda har daga cikin abin da yake cewa wai yana da tambaya wadda yake muwajjaha ce ga ahli sunna, yake cewa shin shi Yahya alaihi salam wanda Allah ta'ala yake cewa wa atainahul hukma sabiya, sai da ya musulunta ne
ya karɓi ya zama ya karɓi ya zama annabta.
ya sannan ya karɓi addinin mahaifin shi, sannan Allah ta'ala ya ba shi hukunci ya zamanto wato annabi.
Annabi Isa alaihi salam ma haka.
Ko kuma a Allah ta'ala ya ba shi hukunci ne yana ƙarami kafin ya musulunta.
Wannan kaga masu cewa kaga in ba za a karɓi musulunci Yaro ba, kaga bayan da za annabi ya zama yaro wannan kada'an sai annabi din, kowane annabi shi ya fara imani da kanshi.
yaro ba. Na'am. To insha Allah malam, sai saƙonmu na ƙarshe.
Muna godiya ƙwarai malam.
Insha Allah, Malam Harun.
Kuma zai iya ci gaba da rubutuwa da larabci shi Malam Mustapha zai
Insha Allah ba laifi Malam Harun.
Godiya.
Zaka amma dai ai na san zaka iya fahimta Hausa.
La, wannan ya ga shi yasa yayi magana kan maudu'in da muke.
Yana fahimta. Yana nuna yana tare da mu cikin shirin.
Godiya sosai.
Insha Allah ko mu ma muna so mu kiyaye ka'idan ne kada ya zamanto mafi yawancin masu saurare Hausa suke yi.
Sosai, sosai. Sosai. Tunda wani lokaci ma suna cewa ina sa kalmomin larabci.
sanda Sosai a wajen ma fassarawa sosai.
wurin magana, so kuma su yi haƙuri, sabo ne in sake.
Sosan gaske. To malam mai wannan namban dai da ya ta ƙoƙarin kira tare da ba da uzuri, ya kai kira kusan 10 haka. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Amma dai ita wannan namban ta turo saƙo ne yake cewa salamu alaikum, ina muku fatan alkhairi daga Maisam, ina tunani haka ne. To malam Maisam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To insha Allah akramaka waɗannan yawa sai wannan saƙo na ƙarshe daga wannan namba daga Nijar 9829, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa da kuma Sheikh Yusuf Judi daga Musa. To Malam Musa, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Akan wakala wannan su ne sakonnin da suke da alaka da shirin insha
Ban san akwai lokaci ba ne da zan yi magana Na bayan labule.
Ban san ba abun nan na baya gare mu. Ba mu san ba ko minti nawa suka mana.
Minti nawa ya rage mana?
Muna da ma wani bisa layi.
La mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha, Malam Judiya, an samu tambaya ta.
To Alhaji Nura, masha Allah Alhaji Nura.
Allah ya saka muku da alheri da wannan ilimi da kuke bamu.
Bijahi Zahra al-Batul.
Allah iya kunci iya wuya, Allah ka ban mu da Maulana sai da Zakzaky. Allah ya kara mai lafiya, Allah ya cika mai gurinsa.
Amin.
Alfarma annabi da ahlul baiti alaihi
Allah ya ja kwana dan alfarman manzan Allah sai da iyalan gidansa.
sallallahu alaihi wa
Allah ya sa ku tashi lafiya.
Muna godiya sosai Alhaji Nura.
Mun gode.
Allah ya bada
Malam Mustapha, mun dawo. Mun dawo.
A yayi kyau sosai, Allah ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai
Muna godiya sosai.
Mun gode.
To insha Allah akramaka Allah. To alama ibdu dai lokacin da bai wuce kamar minti 3 ba haka da ya mana saura.
Shi zan ƙara jaddadawa, shi insafi yana da kyau, musamman ko da iya abin da ya wajaba akan mutum ne. Yana da buƙatar ya zama ya san shi kuma sani na gaske insafi, ba wai sani na sama-sama ba, musamman abin da yake da alaƙa da aƙidar shi, wanda yake da alaƙa da makomar shi. Wani abu ne da insafi yana da buƙatar ya yi bincike. Wani abu da yake aukuwa al'ummar mu dama, da kamar yadda sauran abubuwa, balma yadda ake ma addini ba a yi ma sauran abubuwa haka, amma dai zaka ji kowane fanni al'umma masu wannan fanni din masu karewa akai suna kuka, waɗanda ba ma abuta fanni ba suna yi katsalanda.
Suna musu katsalandan sosai.
To ba wani abu da ake wa katsalanda irin addinin musulunci.
La'ai akramakalla, kusan za ku ga zan iya cewa al'umman da mu na nahiyar mu, tunda in ka haɗa su da wani guri za ka ga da gaske ba haka da za ka ga wani bokon shi ya karanta, zai samu irin littattafan da aka rubuta ko da turanci ko da Hausa, kawai sai shi ɗoka tibka wannan littafi gudan da ya karanta, sai ka je yana iya hidda hukunci, yana ma iya zagi wani malami wanda shi duk shekarun shi na rayuwa a makaranta ya ƙare su.
La, ba haka bane wasu ƙare Sosai. So
To za ka gan da gaske ba adalci.
Sosai. So kaga mutanenmu suna da buƙatar da gaske addinin su su yunkura, kuma yunkurawa ta Allah da Annabi, su nemi karatun nan kamar yadda suke neman kuɗi, Malam Mustapha.
Sosan Bal ma fiye da shi, saboda wallahi kuɗin nan kana mutuwa shikenan ta ƙare.
Wannan kaga nan duniya ne, addinin kuma lahira ne, kuma in aka tafi lahira ba magana So mutane suna da buƙatar su nemi karatun nan nema na Allah da Annabi.
Ba a dawo. To.
Kuma lokaci bai korewa, ba wani wanda ba zai iya ba wani ko da ya kai ko shekara 70, malam.
Lalle ba wani lokaci da yake kore. Sosai, bal ma
Da gaske zai iya yiwuwa lokacin da yana yaro zai fi saurin ganewa, amma kuma yana nuna ba zai gane ba.
Kalla.
Ya zai iya ganewa, kuma akwai da cijai da yawa wani lokaci za ka ga sosai
Da la, ma tarihi ya tabbatar da malamai waɗanda ma sai bayan Sun jawaza shekara 20 da sannan suka fara karatu.
So Kaga, so karatu na abinda nake cewa al'umma in dai suna so su yi addinin Allah da Annabi, suna da buƙatar su yi karatu. Wannan ne zai sa su kwaci kansu a hannun malaman da suke wasa da al'umma. Amma kuma ba ina cewa kowa da kowa ba, kalla, akwai malamai bayan Allah a cikin al'umma.
To, insha Allah. Na Allah da Annabi sosan gaske. To muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya bada lada. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.